Akramakumullahu, tabbas akwai wani abu a ranku wanda in kuka tuna da shi a wayannan shekarun nan na haɗa Alƙur'ani da kasancewan ku ɗaya daga cikin waɗanda kuka samu wayannan riwayoyi da wannan ilmumuka na Alƙur'ani nan, akramakumullah, wani abu ne na farin ciki da kuke ji a zuciyanku da kuma zaman ku da Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini radiyallahu anhu, wani abu ne na farin ciki na ba ku farin ciki idan kuka tuna da shi a kullum kuna farin ciki.
Wato mu farin cikin mu
Na'am.
zaman mu da Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Saleh, wato sahibar zaman, wato koyaushe in muka tuna muna tare da shi, to mu gani muke mu yara ne kuma mu kaman jahilai ne, ba san komai ba.
Allahu akbar.
Tun daga limamin mu a gaban mu.
Allahu akbar.
Kuma ba ma jin wani tsoro dan ya gaya mana cewa kar ku ji tsoro, ko da yaushe kanku ya zama yana sama. Wannan ya gaya mana da kanshi.
Allahu akbar.
Ce gwani habu, kar ku saukar da kanku ƙasa, ko ina kuka tafi kanku ya zama sama.
Allahu akbar.
Shek da baki shi ne ya gaya mana wannan.
Allahu
Da ni da Gwani Jidda Wadal Fallati da Hassan Gwani da Muhammad Sa'ad ya gaya mana wannan magana.
Allahu akbar. Alhamdulillah.
Wannan farin ciki, in mun tuna wannan magana din, muna farin ciki dukkan mu gaba ɗaya.
Alhamdulillah.
Manya mana bishara ne cewa muna da liman.
Allahu akbar.
Ko ba haka ba?
Kwarai da gaske.
Muna da liman.
Alhamdulillah.
Kuma koyaushe ganin muke mu ba mu san komai ba.
Allahu
Almajirai ne kuma yara ne, tun daga limamin mu a gaban mu.
Akramakallah. Alhamdulillah.
Wannan shine babban farin cikin mu.
Alhamdulillah.
Kuma za mu mutu da shi.
Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah.